Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 84. Kalisa ta amshi wama ɗin, ta mata godiya, sannan ta ce sai da safe. Ƙofa ta nufa ta fita daga falon, nan gaban ta ya fara faɗuwa. Ta dinga zazzare ido kar ta haɗu da Walid. A ɗarɗar ta isa ɓangaren AJ tana waige-waige. Ta shiga falon da sauri ta kulle ƙofar da mukulli. Bedroom ɗinsa ta nufa, ta gansa kwance idonsa a lumshe. Ta ajiye zogalen hannunta a ɗakin, ta tafi ta ciro kayan baccinta, ta ɗau turarurrukanta ta fito falo ta ajiye akan kujera. Bathroom ɗin falo ta shiga, ta wanke baki sannan ta yi wanka ta fito. Ta ɓata kusan mintuna 20 kafin ta gama saka kayan baccinta. Bayan ta gama shafe-shafenta sai kuma ta miƙe ta nufi cikin ɗakin. Ganin kusan ƙarfe 11 na dare. Gani ta ya kashe wutan ɗakin ya bar mara haske, ya rufe hakansa da duvet. Har za ta kunna sai kuma bata kunna ba. Ta ƙarasa hakan gadon, ta duka kusa da shi tana kallon sa. Dan har sai da gabanta ya faɗi, tana tunanin zazzaɓin ne ya dawo. Ta cire duvet ɗin tana kallon sa, amma ta ji temperature ɗin jikin nasa normal, kamar bai yi zazzaɓi ba jiya. Kawai gani ta ya jawo ta ta faɗo kansa. Ya zagaye hannunsa a bayanta, murya can ƙasa ya ce, "Menene?" Ta wani kalle sa ta fara kici na sauka daga jikinsa. Ta ga ya maida ta ƙasa, shi yana sama. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ko ba duba zan yi ba in ga ko kana lafiya, ni ka ɗaga ni, ka danne ni ba." Tana faɗin hakan ya ƙara kwanciya akan ta ya limshe ido. Yana zame hular gashinta, murya can ƙasa ya ce, "Ina kika je tun ɗazu?" Kalisa ta ce masa kamar za ta yi kuka. Gabanta na faɗuwa ganin yadda yanayinsa gaba ɗaya suka canja yana kallanta. Cikin rawar murya ta ce, "Please, ba na numfashi fa, don Allah ka yi haƙuri ka ɗaga ni. Wajen mami fa na je, shine ta bani zogale in kawo maka." Kallon ta kawai yake yi cikin duhun jin abin da ta ce. Kuma sai ma da ta faɗa hakan ne ya fara jin ƙamshin turaren ji. Nan bugun zuciyarsa ya ƙara tsananta yana kallanta. Sosai ta mugun tsorata da shi, ta ji ya ce, "Me kika je yi can?" Da ƙyar ta ce, "Ba komai, kawai na je ne." AJ bai sake ce mata komai ba. Ta ga ya koma gefenta a hankali ya kwanta yana kallon ɗaya side ɗin ɗakin. Jikinta na rawa ta sauka daga kan gadon da sauri tana wai gasa. Ta fita falo tana ɗaure gashin kanta. Nan falo ta yi kwanciyarta, amma tana ta tsoron kai ya fito. Har dai bacci ya ɗauke ta bai fito ba. Can wajen ƙarfe 2n dare ta farka, ta miƙe zaune tana kallon hanyar ɗakin. Tana son shiga ta duba su amma kuma tana tsoro. Daga ƙarshe dai ta miƙe tana tafiya a hankali, ta tafi ta tura ƙofar ɗakin a hankali tana leƙa ciki. Hassan nan bedside lamp na kunna a ɗakin, kuma bata gansa saman gado ba. Kunna fitilar ɗakin ta nan ta hango sa tsaye kan dadduma yana sallah. Ta kashe wutan ɗakin ta koma falo ta kwanta, ta ci gaba da baccinta. Washe gari da sassafe bayan Kalisa ta yi wanka ta gama shiryawa, ta ji ana knocking ƙofar falo. Kallon ƙofar ta yi, dan tunda AJ bai dawo bayan an idar da sallah asuba, ta samu ƙofar falon makulli. Ta miƙe ta tafi kusa da ƙofar ta ce, "Waye?" Muryar Yakumba ta ji, hakan ya saka ta buɗe ƙofar. Yakumba ce da wasu ma'aikatan gidan ɗauke da breakfast. Bayan duk an shigo da breakfast ɗin, ma'aikatan suka gaida Kalisa da ladabi suka fita. Yakumba ta zauna a ƙasan kafet tana gaida ta ita ma cikin girmamawa. Kalisa ta mai mata da gaisuwa kawai maimakon ta amsa. Yakumba ta ce, "Ya jikin Yarima? Da fatan dai da sauƙi yau." Kalisa ta gyaɗa mata kai ta ce, "Da sauƙi sosai. Bai dawo ba tun da ya fita masallaci ɗazu." Yakumba ta ce, "To alhamdulillah, lafiya ta samu. Dama baya dawowa da wurin aka yi sallah. Sai kusan ƙarfe 7:30 za ki gansa. Dan sukan yi karatu da mai martaba bayan sallah." Ita dai Kalisa ta yi shiru bata ce komai ba. Yakumba ta ce, "To ranki daɗe, idan ba damuwa zan ɗan gyara miki nan ɓangaren. Na hana sauran ma'aikatan, na ce ni zan dinga gyara miki cikin nan ɗin. Dan ba kowa kake yarda da shi ba. Sai ya haɗa baki da mutum ko dan saboda Yarima a cuce ki. Yanda ba sa son sa bana tunanin za su so matarsa gaskiya." Kalisa ta sauke ɓoyayya ajiyar zuciya ta ce, "Ai har na gama gyaran mama. Ina so in dinga yin aikin gyaran da kaina, tunda ba yawa ne da shi ba." Yakumba ta ce, "To shikenan in kin zaɓa haka gimbiya. Su kuma ma'aikatan sai su gyara can falon da ɗakuna. Zan koma bakin aiki na yanzu in kin min izini gimbiya." Kalisa ta gyaɗa mata kai ta ce, "To mama. Sannan babu kicin a nan sai can inda kuke aiki?" Yakumba ta buɗe baki ta ce, "In ji ranki ya daɗe. In ba takura ki taso yanzu in nuna miki kicin ɗin ɓangaren nan." Miƙewa Kalisa ta yi, Yakumba ma ta miƙe suka fita daga falon. Nan Yakumba ta nuna mata ragowar ɗakuna ukun da ke part ɗin. Ta ce, "Duk na ɓangaren Yarima ne nan." Sai kuma ta tafi ta buɗe mata wata ƙofa. Nan Kalisa ta ga wani ƙaton kicin da aka shaƙe shi da kaya kuma a tsare tsaf. Yakumba ta ce, "To kin ga kicin ɗin ɓangaren nan kenan. Babu abin da babu a ciki. Idan Yarima na buƙatar wani abu da daddare kuma bai san takura kowa, to nan yake yin abinsa." Suka fito daga kicin ɗin, Yakumba ta kai ta falon da za a fara shigowa part ɗin. Yakumba ta ce, "Wannan falon ma duk na ɓangaren ne. Amma shi Yarima ya fi son yi duk abin da zai yi a falonsa da ke ɗauke da ɗakinsa a ciki. A duk sanda kika gaji da zama a falonsa, Ga wannan falon ma zaki iya fitowa ki zaman ki, duk naki ne. In ma rufe ƙofar falon zaki ka a hango ki, zaki iya rufe abinki, tunda na ɓangaren ki ne. Kalisa dai ta shiru bata ce komai ba. A haka suka koma falon AJ. Bayan Yakumba ta gama nuna mata ko ina na babban part ɗin, har da wata ƙofar da zaka buɗe ka fita, da za ta kai ka zuwa wani garden mai ɗauke da shuke-shuke. Ita Kalisa ta yi tunanin iya babban falon da bedroom ɗin ne na AJ. Ashe duk za ta iya amfani da su duka. Ba ta yi tunanin iya su kaɗai ne a ɓangaren ba. Ya kuma ta ce, "To, bari in koma bakin aiki na Gimbiya, idan kin bani izini." Kalisa ta ce, "To sai an jima, na gode sosai." Tana fita daga falon AJ, Kalisa ta sake kulle ƙofar da mukulli. Zogalen da mami ta ba AJ jiya ta duba, ta ga ba abin da yi. Nan ta juya kayanta ta ce. Ta ɗiba masa biyu da lafiyayyen miya da ke cike da nama da aka kawo musu, sai ruwan Lipton mai ƙamshi. Kamar yadda Yakumba ta faɗi, ƙarfe 7:35, Kalisa ta ji an yi knocking ƙofar falo. Ta miƙe ta tafi bakin ƙofar ta tsaya ta ce, "Waye?" A taƙaice ta ji ya ce, "Buɗe min ƙofa." Buɗe ƙofar ta yi masa kallo ɗaya, ta koma falon ta zauna. Yana shigowa ta ɗan kalle sa, duk da yadda ta ga ya haɗe rai ta ce, "Ina kwana?" Banza ta ji ya yi mata, ya shige wasa ɗaki. Ta taɓe baki, wato ya samu lafiya shine zai ci gaba da halinsa ko? Ko damunta abin da ya bi ba tunda ta saba. Ta ɗau warmer ɗin mami ta nufi ƙofa, za ta je kicin ɗin da Yakumba ta nuna mata ta wanke. Bayan wasu ‘'yan mintuna ta dawo falon, bayan ta wanke warmer ɗin da nufin gaya masa za ta je ta kai wa mami warmer ɗinta. Amma ganin har yanzu yana cikin bedroom, kawai ta juya ta nufi ƙofa, ta fita zuwa part ɗin mami. Kamar mara gaskiya Kalisar ke tafe tana duba duban hanya har ta isa ɓangaren mami. Tana sallama ta buɗe ƙofar ta ga babu kowa a cikin falon. Ta ƙarasa ciki tana sallama a hankali. Ko mami za ta ji daga cikin ɗakinta. Jin ba amsa ba ta zauna akan kafet ta ajiye warmer ɗin hannunta. Falon a gyare yake tsaf-tsaf, ga sanyi ga daddaɗin ƙamshin turaren wuta da ke tashi. Juyawa ta jin an buɗe ƙofar falon suka haɗa ido da Je. Ta sauke idonta kamar munafuka. Ya kulle ƙofar ya ƙaraso cikin falon ya zauna akan kujera ya ce, "Good morning, Halisa." Ba tare ta ɗaga kanta ba ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau." Miƙewa ya ƙarasa bedroom ɗin maminsa ya gabata ciki. Ya sake dawowa falon ya zauna ya ce, "Ina mamin fa?" Kalisa ta girgiza kai ta ce, "Ni ma ban same ta ba." Ya ce, "Okay. Ya jikin mijinki?" Sai sannan Kalisa ta ɗaga kai suka haɗa ido da shi. Shi ya fara ɗauke idonsa, ita ma ta sauke idonta ta yi shiru bata ce komai ba. Tana wasa da ‘'yan yatsunta. Bayan wasu ‘'yan sakanni ta yi ƙarfin halin cewa, "Na rasa nambar ka." Ji ce, "Ki rasa namba ta ko kuma mijinki ya yi deleting namba ta yi blocking ɗina? Wanne daga ciki?" Ita dai ta yi shiru bata ce komai ba. Lokaci ɗaya jikinta ya yi sanyi. Sai kuma ta girgiza kai ta ce, "A'a, ni ban yi blocking ɗinka ba. Yaushe rabon da kai min magana a WhatsApp da zaka san na yi blocking ɗinka?" Ya ciro wayarsa aljihunsa ya buɗe WhatsApp ya shiga chat ɗinsu. Sannan ya miƙa mata wayar yana kallonta. Ta ɗaga kai ta kalle sa. Sai kuma ta ɗan matsa ta kai hannunta za ta amshi wayar da yake miƙa mata. Sai ga Hadiya ta buɗe ƙofa ta shigo falon bayan ta ƙyallara ido bata gaje ba. Ta san ɓangaren mamin sa ya taho. Shine ta masa ta biyo sa kan mamami ta basa breakfast ya ce zai ci. Duk suka juya suna kallon ta. Kamewa ta yi a bakin ƙofar falon tana kallon su cike da mamaki baki buɗe. Wani azababban ihu ta kurma kamar wacce ta ga wani abin razana. Da ƙarfi ta dinga cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Je ya miƙe da sauri ya nufe ta, ganin ihun da take yi da abin da take cewa. Yace, "Ke Hadiya, me haka ne? Me kike yi? Kina da hankali kuwa?" Ita dai bata fasa ihun da take yi ba, wanda tuni ta jawo hankalin duk wasu 'yan gidan. Sai ga Ikilima da uwarta da sauri. Hajiya Habiba ma ta taho ɓangaren mami da gudu. Antima da Maryam da Khadija duk suka taho cikin hanzari. Saboda lokacin safiya ce kowa na gidan. Ita kanta mami da ke ban ɗakin cikin bedroom ɗinta tana wanka. A rikice ta fito ta saka doguwar riga da hijabi har ƙasa ta taho falon cikin cewa. Sajiya Aisha da Anti suka dinga tambayar Hadiya me ya faru. Bata tanka wa kowa ba, kamar mahaukaciya ta kan Kalisar da take miƙe tsaye, cike da mamaki tana kallanta. Cikin zafin nama Hadiya ta finciko ta, ta shaƙe ta tana wuci ta ce, "Don uwarki da mijin nawa zaki kwartanci? Uban me kuke yi kusa da juna kamar zaki shige jikinsa? Ashe da ma ke kwartuwa ce?" Sajiya Aisha da Hajiya Habiba duk suka saki salati suna tafi hannu suna kallon Kalisar. Jiya nufa Hadiya da sauri yana cewa, "Stop this please, Hadiya, me haka kike yi?" Wani tsawa Hadiya ta daka masa ta ce, "Kar ka kuskura ka taɓa ni wallahi." Sai yana kallon ta. Mami ko gama karasuwa cikin falon bata yi ba, ta daka ma Hadiya tsawa. Tana isuwa ta fara ƙoƙarin ƙwace Kalisa da hannunta, tana cewa, "Dama ashe ki mahaukaciya ce, Hadiya. To sake ta kan yi mugun saba miki, mutuniyar banza kawai, mutuniyar wofi."
Da ƙarfi Hadiya ta ce, "Wallahi ba zan sake ta ba sai dai a kashe ni. Da mijina fa na kama ta. Babu wanda ya sai rufe wannan abin da na gani yau. Da ido na na kama su. Don haka kawai ki ƙyale ni, mami." Kilishi da a lokacin ta shigo falon jin abubuwan da Hadiya ke cewa, ta rushe da kuka babu hawaye. Ta ce, "Mun shiga uku, mun lalace. Me wannan nake ji ne da kunne na haka? Abin da bai taɓa faruwa ba iya tarihin masarautar nan. Me zan ce yau ne, Kilishi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jiya zaɓa yanda ya zama confused. Ya ma kasa cewa komai, kuma bai sake matsawa ba tun da Hadiya ta hana sa matsowa. Ga mami sai ƙoƙarin ƙwace Kalisar take a hannun Hadiya, amma irin riƙon da Hadiya ta makalisar ba na wasa ba ne. Mami ta ce, "Ni zaki wa rashin kunya? Ina cewa ki sake ta kina cewa ba za ki sake ta ba, Hadiya. Ni zaki ma rashin kunya don uwarki?" Hadiya na huci ta ce, "Wallahi ba zan sake ta ba na ce mami, sai ta faɗa min uban me ya kawo ta kusa da mijina. Tun ba yau ba na san dama tana masa message ɗin soyayya tana kiransa." Jiya da ke yi ƙarfin halin ƙarasawa kusa da su ya ce, "Hadiya, ina miki magana ki saurare ni mana. Me haka kike yi ne? Da Allah sake ta." Wani tsawa Hadiya ta kuma yi masa ta ce, "Wallahi wallahi idan ka kuskura ka matso kusa da ni za ka yi mamakin abin da zan yi maka. Sai dai a ɗaure ni kuma ubana ya fito da ni. Gwara ka fara matsowa kusa da nan, na gaya maka." Hadiya na faɗin haka jiya ya ja ya tsaya. Mami ta juya tana kallon sa da mugun mamaki. Ita dai anta tana tsaye tana kallon abin da yake faruwa a falon, tana wani murmushi. Muktar da ke gidan ya ƙaraso falon da sauri jin hayaniya yayi yawa. Ganin abin da yake faruwa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka yake faruwa, Jawad? Ka janye ta mana. Ka wani ja ka tsaya a wajen kana kallon su. Me ma'ana hakan?" Daidai nan AJ ya ƙaraso bakin ƙofar falon. Ya tsaya yana kallon abin da yake faruwa, babu ko kiftawa. Duk inda mami ke ƙoƙarin ƙwace Kalisar, Hadiya ta ƙi yadda. Dan da duk ƙarfin da Allah ya halitto ta da shi ta cakume ta. Muktar zai fusge Hadiya, ta masa shegen kallo ta ce, "Kana taɓa ni wallahi zan kashe ta in kashe banza, ba abin da zai faru." Sajiya Aisha da Hajiya Habiba da Kilishi babu wanda ya yunkurin matsawa kusa da su balle a janye Hadiya. Suka bar mami ita kaɗai. Su dai sai salati kawai suke yi suna ƙara jinjina lamarin, suna ƙara jinjina lamarin, suna ƙara kambama abin da yake faruwa. AJ ya ƙarasa cikin falon ya isa har inda suke tsaye. Ya sauke wa Hadiya wasu lafiyayyen tagwayen mari. Tsabayen da marin ya gigita ta bata san sanda ta saki Khalisat babu shiri ba. Ta kwala wani ƙara tana riƙe fuskarta. Je juya yana kallon su babu ko kiftawa. Mami ta ja Khalisat da ke kuka sosai suka fita daga falon zuwa can ɓangaren AJ. AJ ya juya ba tare da ya ƙara kallon kowa ba, ya bar falon, ya ficewarsa shi ma. Hannun Kilishi na rawa ta fara dialing nambar Ummi uwa Hadiya a wayarta. Je da ya ɗaure fuska sosai, ya kama hannun Hadiya da ke rusa kuka kamar za ta tsaga falon, suka fice daga falon. Kuka kawai Kalisa take yi sosai. Mami na tsaye a kanta a falon AJ tana tambayar ta abin da ya faru. Shi dai AJ na zaune a falon ya ki cewa komai. Kalisa na girgiza kai, murya tana rawa ta ce, "Wallahi wallahi ba abin da na yi mata mami. Kawai na je kai kula ne shine ban ganki ba na zauna a falo ina jiran ki. Sai ya Jawad ya shigo falon ya tambaye ni kina ina. Na ce ban same ki ba ni ma. Shine ya zauna ya tambaye ni jikin ya Junaid. Sai kuma ya ce ai na yi blocking ɗinsa." Kasa ci gaba tai tana kuka sosai. Shi dai AJ kallon ta kawai yake yi. Mami dai ta yi shiru tana tsaye a kanta. Buɗe ƙofar falon je yayi, ya tsaya a bakin ƙofar ya ki shigowa ciki. Mami ta juya ta kalle sa. Yana kallon AJ da wani yanayi a fuskar sa ya ce, "Hey Junaid, ina son ka gaya min waye baka damar marin matata? Uban me taimaka zaka ɗaga hannu ka mare ta?" Kalisa ta ɗaga kai tana kallon je babu ko kiftawa. Mami ma ta dinga kallon sa cike da mamaki. Shi kam AJ ya ki ma juyawa ya kalli inda je yake tsaye. Cikin ɓacin rai mami ta ce, "Ya mare ta ɗin. Na ce ya mare ta ɗin. Kai uban da zaka yi, Jawad. Kuma dare na bai gama ɓaci ba ka bar bakin ƙofar nan. Kar ka bari in yi kalamai cikin ɓacin rai. Daga kai har ita Hadiya bana son sake ganin ƙafafun ku a ɓangare na. Ka tafi ka ban waje." Juyawa kamar zai tashi sama ya bar musu ƙofa a buɗe ya tafiyarsa. Mami ta nemi kujera ta zauna saboda ɓacin rai ta riƙe kanta. Sai ga hawaye na zuba a idanta. Mikiwa Kalisa ta yi jikinta yayi sanyi, ta durƙusa a gabanta a hankali ta ce, "Mami, dan Allah ki haƙuri. Da na sani da ban je ba kilan da hakan bai faru ba." Tunda mami ta bi falon, Kalisa ke zaune akan kujera lokaci-lokaci take sa ta kallon AJ da yake kallon inda take. Daga ƙarshe ta kauda shirin falon a hankali ta ce, "Dama fa mama ɗin da mami ta baka zogale jiya na je in maida mata." Miƙewa ya dakatar da ita ba tare da ya kalle ta ba. Fuska ɗaure ce, "Ban tambaye ki ba." Daga haka ya shige wasa ɗaki. Ita dai ta bisa da kallo, lokaci ɗaya jikinta ya sanyi. Bayan kusan minti 20 ta miƙe tana tafiya a hankali, tana cikin ɗakin. Zaune ta same su a gefen gado ya dafe kansa. Ta sauke idanta ta ƙarasa cikin ɗakin ta tsaya kusa da gadon. Cikin sanyin murya ta ce, "In kawo maka breakfast ɗin nan?" Bai tanka mata ba tana ta tsaye kusan mintuna 5. Ganin ya ƙi cewa komai ta juya a hankali tana tafiya, ta fita daga ɗakin. Fita ta daga falon ta koma can babban falon da ke part ɗin. Ta ƙarasa ta kulle ƙofar falon. Dan aka zo wucewa ta corridor ɗin dole sai an kallo cikin babban falon in dai ƙofa a buɗe yake.
Ta tafi kan kujera ta zauna, ta fara goge hawayen da ya tara a idanunta. Sai yanzu ne ma ta fara jin zafin abin da Hadiya ta yi mata. Haɗe kai ta da jikin kujera tana shishsheka kuka a hankali. Wajen ƙarfe 2 sai ga mami ta buɗe ƙofa ta shigo falon. Khalisat da ke zaune akan dadduma tun da ta yi sallah, ta gaishe da ita cikin sanyin murya. Mami ta zauna akan kujera ta amsa gaisuwarta. Bayan wasu 'yan sakanni, cikin ƙarfin hali mami ta ce, "Halisa, ki gaya min gaskiya. Kar ki ɓoye min komai. Kin tabbata da abin da kika gaya min ɗazu da safe haka ne faru, ko kin ɓoye min wani abu?" Khalisat ta soke idonta a hankali ta ce, "Wallahi abin da ya faru kenan mami, ban miki ƙarya ba." Mami bata sake cewa komai ba, can ta miƙe ta fita. Don akwai abin da take son dubawa ne, kar kuma ta duba ta ga ba haka ba. Don hakan zai ƙara dugun mata. Ƙarfe 4 saura na yamma, Ummi ta duro masarauta. Direct ɓangaren anta ta fara nufa. Nan ta tarar da ita da su Gimbiya Firdausi da Hajiya Aisha sai Kilishi. Nan Hajiya Aisha da Kilishi suka rako Ummi har ɓangaren Mami. Mami na can bedroom ɗinta, bakin ciki ya sa ko zaman falo ta kasa yau. Ko breakfast ba ta yi ba. Ga lunch ma bata ji za ta iya ci ba. Tun da je babba ɗin AJ da safe har zuwa yanzu bata gansa ba. Dan bai zo part ɗin nata ba. Ummi na tsaye a tsakiyar falon Mami ta dinga rafka sallama. Hajiya Aisha da Kilishi da suka nemi kujera suka zauna. Mami na fitowa ta dinga kallon su ɗaya bayan ɗaya a falon. Ummi na huci ta ce, "Wallahi kin bani mamaki Fulani. Ban zaci haka daga gare ki ba. Hawai zaki koyi bayan wata 'yar iska bare akan Hadiya? Me Hadiya ta yi miki kika tsane ta haka ne? Kawai dan tana auren ɗanki kuma kina bakin cikin soyayya da kulawan da yake nuna mata? Tunda ke ba haka kika so ba? Shi ya saka yake tsangwama ta yake kyararta a gidan nan? Ko dai kin mance matsayin Hadiya ne a gidan nan?" Da mamaki mami ta ce, "Rashin kunya kika taso tun daga Lagos ki zo kin Maimuna. Ni kike gaya maganganun nan?" Hajiya Aisha ta ce, "A'a Fulani. Mu kanmu mun yi mamakin ki, kuma duk jikin mu yayi sanyi, don ba mu zaci haka daga gare ki ba. Ta yaya kirkiri zaki hawa Hadiya da zagi akan wata 'yar iska can da ba mu san ma cikakken asalinta ba? Me haɗin mu da ita da zaki goyi bayan ta akan Hadiya wacce take jinin mu? Har kina kallo Junaid da daga hannu ya gaggaura mata mari kika ki cewa komai. Maimakon haka ma kika ja matsiya ce yarinya kika fita da ita kika ba Hadiya. To in kin mance wace ce Hadiya, bari mu tuna miki Fulani. Da uwar Hadiya da mahaifin Jawad, Allah ya masa rahama, uwa ɗaya uba ɗaya suke." Cike da rashin mutunci Ummi ta ce, "Ku ƙyale ta, ai amanan marigayi iyaye Ahmad ta ci ba namu ba. Dama tun ba yau ba na san babu alkhairi a zuciyarta. To in haka ne me yasa bata saka ɗan nata a gaba tana kallo ba, tunda ba ta son ya aure ya nuna wa matarsa kulawa? Ko kunya babu ki dinga kishi da matar ɗanki, matan ma jinin marigayin mijinki." A hankali mami ta ce, "Maimuna, ni yake rashin kirki yau?" Cikin I don't care attitude Ummi ta ce, "Ko ma ya zaki sa shi ni bai shafe ni ba wallahi. Akan ƴata babu abin da ba zan yi ba, kuma babu shekin da zai taɓa Hadiya ya kwana lafiya a gidan nan. Zan zuba ido in ga hukuncin da sarki zai ɗauka, wallahi sai dai ai abin kunya a masarautar nan, in dai ba a bi mai ƴata haƙƙin maran da aka yi mata ba." Tana kaiwa nan ta fice daga falon, mami ta bi ta da kallo baki buɗe. Sajiya Aisha duk suka miƙe suka bi bayan Ummi. Bayan sun fita Kilishi ta ce, "Ai biki san wani abu ba Maimuna. Kafin sarki ya ɗau wani mataki ya kamata Hadiya ta rama marukan da ɗan iskan nan Junaid ya yi mata akan matsiya ce yarinyar. Bayan ta rama maran akan yarinyar sai kuma a jira hukuncin da sarki zai ɗauka." Hajiya Aisha ta ce, "Ƙwarai kuwa. Gwara ta fara rama marin kan shege yarinyar kafin ma a zauna da mai martaba." Khalisat na zaune a babban falo ita kaɗai. Abin duniya ya tari ya dame ta. Ko abincin ranar da siya kuma suka kawo ɗazu suka ajiye a babban falon bata buɗe ba balle ta san me aka kawo. Buɗe ƙofar falon aka yi, ta daga kai duk tunanin ta kuma mami ce ta sake dawowa. Ummi ta shigo fuskar ta amurtike tana riƙe da hannun Hajiya da ke biye da ita. Ga Hajiya Aisha da Kilishi na biye da su a baya su ma. Ai ko gama shigowa falon ba su yi ba Khalisat ta miƙe. Kankace mai sai ga ta a falon AJ a tsorace. Ita kanta bata san ko gudu ta yi ba, ta dai ganta a falon jiki na rawa. Fitowar AJ daga bedroom ɗinsa kenan zai je masallaci. Da gudu ta tafi bayansa zuciyarta na bugawa, ta fara masa kuka. Sai ga su Ummi sun shigo falon, fuskar su duk babu alamar rahama. Ummi ta saki hannun Hadiya cikin tsawa ta ce, "Tafi kira marin da ya miki akan ta." Hadiya ta kalli AJ da ke kallanta. Kilishi ta kuma yi mata wani tsawon ta ce, "Ba za ki tafi ki abin da na saka ki ba? Ko ubanki ne shi Junaid ɗin da kike kallon sa?" Ita dai Hadiya ta kasa karasawa ganin kallon da AJ yake yi mata. Juyawa ya kama hannun Khalisat ya shige bedroom ɗinsa ya barsa a wajen a tsaye. Ya bugo musu ƙofar. AJ bai fita zuwa masallacin da ya niyya ba, ya yi sallan a ɗakinsa. Ita dai Khalisat na zaune a gefen gado sai goge hawayen da yake tsaya mata take yi, tana shishsheka kuka. Sosai ta ƙara tsorata da gidan, ji take yi kamar ta gudu ta bar gidan. Banda bugawa babu abin da zuciyarta yake yi. Bayan AJ ya idar da sallah, ya miƙe ni ƙofa don ma ya daina jin kukanta da yake bata masa rai. Tana ganin haka ta tashi da sauri ta nufe sa, muryar tana rawa ta ce, "Dan Allah kar ka tafi ka banni, ni wallahi tsoro nake ji. Yi mata wani kallo ya ce, "Na aike ki je ki ɗauko kanki magana?" Ta fashe da kuka tana matsowa kusa da shi tana girgiza masa kai. Ta ce, "Wallahi kawai na je kai mai kula ne." Cikin tsawa ya ce, "A ina kika san mamu?" Girgiza masa kai tana goge hawayen da yake zuba daga idanta. Ta rasa abin da za ta ce. Ya ƙara ɗaure fuska ya ce, "Kin je ɓangaren ta da nufin ganin Jawad. Kin je takanas ta Kano saboda shi. Ta yiwu ma shi ya ce ki je can ɗin. Don haka sai ki shirya karɓar ƙalubalen abin da hakan ya haifar. Matsar ganin kan gaggaura miki mari." Kasa cewa kuma Kalisa ta yi tana kallon sa babu ko kiftawa. Bata taɓa ganin sa cikin yanayin nan ba. Ya buɗe ƙofa ya fice wasa daga ɗakin kamar zai tashi sama. Har kusan magariba Kalisar na zaune a ƙasan kafet a ɗakin sa. Tun da ya fita ko ɗigon hawaye bai ƙara zuba daga idanta ba saboda abubuwan da ya gaya mata. Tana nan dai a zaune kamar gunki a ɗakin. Tana jin zuciyarta babu daɗi kwata-kwata. Daga ƙarshe jin ana kiraye-kirayen magariba, ta miƙe ta fara tafiya a hankali ta fita daga ɗakin. Bata gansa a falon ba ta buɗe ƙofa ta fita. Ɗaya daga ɗakunan da ke faɗin ta buɗe ƙofa ta shiga, ta kulle da makulli. Eje na zaune a falon mai martaba kansa a ƙasa. Jima na zaune daga gefe, sai dai babu wanda ya kalli wani a cikinsu. Muktar ma yana falon kusa da je, kusan gaba ɗaya familin masarautar ne a zaune a falon, har da Gimbiya Firdausa da Hajiya Habiba. Da ana sauraron jawabin sarki, wanda ko minti 5 bai da fara magana ba cikin nutsuwa. Da an kagu ya je kan makasudin abin da ya saka ya tara su a falon. Ummi da fuskar ta daure take, ta mafi kowa kaguwar sarki ya gama jawabinsa. Ta ji hukuncin da zai yanke akan marin Hadiya da Eje, sannan kuma su ji makomar Kalisa a gida. Kamar yadda Hajiya Aisha su ma duk suka baza kunne su ji hukuncin da sarki zai ɗauka akan abin da aka ce Kalisa ta yi. Babu wanda ya damu da mutuncin jiya a cikin su. Su dai kawai a shafa ma Kalisa da bakin fentin da ba zai goge ba, inda zamanta zai zo ƙarshe a masarautar. Dan cewa suka dinga yi abin kunya ta tafka, gashi ba ƙaramin tsari an ta taimaka mai martaba ba akan abin da ya faru. Kuma sai da ta ƙara lalata abin wajen gaya wa sarki. Bayanin da ya yi muni sosai, wanda shi ma mai martaba sai da jikinsa ya sanyi. Daga sanda ya samu labarin nan ya dawo, gashi nan gashi nan ne dai kawai, amma bai nuna hakan a fuska ba, saboda cikakken nutsuwa da dattako da yake da ita. Amma ko abinci ya kasa ci, Hadiya tana zaune kusa da uwarta, tana jiran sarki ya tambaye ta abin da ya faru. Dama Hajiya Aisha sun ƙara yi mata tsarin abin da za ta faɗa, dan zancen ya ƙara girgiza sarki. Tunda abin ya faru da safe take ɓangaren anti, sun ki barin koje ya ganta, dan kar ma ya canza mata ra'ayin faɗa abin da suka kitsa mata. Je dai sai kallon ta yake yi a falon, ita kuwa ta ki yadda ta kalle sa, saboda ta shirya faɗar dukkan abin da aka umarce ta ta faɗa, wanda zai shafa wa Kalisar baƙin fenti. Ya yi mata kira ya fi 20 ranar da text message, amma duk su kilishi sun hana ta picking kiran, balle ta reply messages ɗinsa. Kawai jiran lokacin da za a zauna da sarki suke yi. Mami dai na zaune a falo kanta a ƙasa, duk da sai da mai martaba ya aika kiranta sannan ta zo wajen zama. Mai martaba na kallon ta a hankali ya ce, "Fulani." Mami bata ɗaga kai ba ta ce, "Allah ya taimake ka." Mai martaba ya nisa ya ce, "Me zaki ce game da wannan lamarin da ya faru yau? Ina nufin menene ya faru yau a sashen ki, Fulani?" Mami ta ɗan yi shiru bayan wasu 'yan sakanni. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida, a nan za mu kwana.